Yanzu ka kalli kowane gwamna in zai fita, za ka ɗauka wurin yaƙi za ana, saboda jami'an tsaron da annan na kariya ta yi. Wai rayukan gwamna hin namu sun ka yi, gwamnoni, rayukan gwamnoni hin namu sun ka yi. To an kai sun ka ba kan tsaro, amma mu sun ka ban mu sake. An mana ɗauki ɗaiɗai. Sannan tun zamanin PDP, tun 2015, duk makaryacin da ya zo takara da mi yaka ƙarya? Da tsaro. Na yi muku alƙawarin in an ka zaɓe ni zan ba da tsaro. A zaɓe shi kenan, ko tashin maganar ba a yi. Shekaran jiya abubuwa sun faru cikin wannan sati ko? 'Yan ta'adda sun kama mai martaba sarkin Gobir na Sabon Birni. To, bayan duk dai abubuwan da ya daɗe ga hannunsu, kuma ƙarshe dai sun kashe shi. Ka gani. Laifin wane ne? Laifin hukuma ne. Wa adda hakkin ya ba 'yan ƙasa tsaro? Gwamnati. Don fa ƙasa buɗe. Yanzu ka kalli kowane gwamna in zai fita, za ka ɗauka wurin yaƙi za ana, saboda jami'an tsaron da annan na kariya ta yi. Wai rayukan gwamna hin namu sun ka yi, gwamnoni, rayukan gwamnoni hin namu sun ka yi. To an kai sun ka ba kan tsaro, amma mu sun ka ban mu sake. An mana ɗauki ɗaiɗai. Sannan tun zamanin PDP, tun 2015, duk makaryacin da ya zo takara da mi yaka ƙarya? Da tsaro. Na yi muku alƙawarin in an ka zaɓe ni zan ba da tsaro. A zaɓe shi kenan, ko tashin maganar ba a yi. Ga ƙasa nan sake, an bar 'yan ta'adda suna tawa bayan Allah ta'addanci. To tun ana wa talaka har abin ya kai ga masu gari. Dama kuma ai fitina kenan. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Can da ruba talaka ake ɗauka ba, ana musu ɗauki ɗai ɗai, to yanzu akai ga manya. Abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Abu ya ɓaci. Sai dai ni jin daɗi na irin karramawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama sarkin Gobir da ita. Domin wannan abin wallahi ba abin da ya ƙara mishi illa ɗaukaka da kwarjini. Mutane da yawa ba su san shi ba lokacin da yake raye, amma sababiyar wannan jarabawar da Allah ya jarabce shi da ita, wallahi Allah ya ɗaga darajarsa. Daga ko'ina, ba wai Sokoto ko jihar Sokoto ba, ba wai Najeriya ba, har wajen Najeriya. Ko'ina kana jin irin yadda annan suna mai addu'o'i, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya saka mai da gidan aljanna, Allah shi mai kaza, Allah shi mai kaza. Su kuma waɗanda sun kai mai, waɗanda adda hannu, Allah shi musu kaza, Allah ya tsine musu albarka, Allah shi musu kaza, ya musu kaza. In bancin da wannan abin ya same shi, wallahi ba zai samu waɗannan jama'a ba. Amma sau biya wannan jarabawar da Allah ya kawo mai, sai ta zan ɗaukaka gare shi. Kaga dama al'amarin mumini kenan. Ka gani, musiba ce, amma kuma ta zama mai alheri. To muna roƙon Allah ya gafarta mishi. Wannan jarabawar da Allah ya jarabce shi da ita, Allah ka sa ta zan kafara zunubansa gaba ɗaya. Zunubai ne manya da ƙanana, Allah ka gafarta mai. Allah ka yafe mishi zunubansa. Allah ka sadar da sarkin Gobir na Sabon Birni da rahamarka. Allah muna roƙonka ka karɓe shi matsayin shahidi. Duk abin da ka tanadar ma shuhada, ya Allah, na garaɓasa, Allah ka tabbatar sai ga mai martaba sarkin Gobir. Allah ka ba shi lada da karama ta shuhada. Sannan iyalin da ya bari, Allah ya ba su hankuri, an sa su cikin baƙin ciki ƙwarai kuma. Ƙwarai. Domin har mutanen da an nesa gare sun yi baƙin ciki, sun zubar da hawaye, to ina ga immediate family members ɗin shi? Kaga min babu aula. To muna yi musu addu'a Allah ya ba su hankuri akan wannan jaraba. Su ɗauke ta jarabawa daga Allah. Kuma insha Allah jarabawa ta zan alkhairi. Don ga abin da ya samu nan shi dai. To muna roƙon Allah ya ba su hankuri. Allah ya jibinci al'amarinsu. Allah ya kula da su fiye da yadda shi sarkin Gobir ke kula da su. Kada Allah ya wulakanta baya gare shi. Su kuma waɗanda sun kai mun ba su da Allah. Duk inda musulmi yake na ƙwarai ya baƙin ciki wannan abu da ya faru. Duk inda musulmin ƙwarai yake, da Najeriya da ma wajen Najeriya, mun yi baƙin ciki. Don haka muna roƙon Allah, waɗanda sun ka aikatar da wannan aikin, Allah mu ba mu san su ba, amma kai ka san su. To Allah mun kawo ƙarar su gare ka. Allah ka san irin baƙin cikin da sun ka samu. Ka san mun zubar da hawaye Allah akan wannan abu da ya faru. Ya Allah ka tara duk baƙin cikin da mun kai ka maisuwa gare su. Allah duk inda bala'i yake, Da na sama, da na ƙasa, da na gabas, da na yamma, da na kudu, da na arewa, Allah ka tara shi ka aza shi ga waɗannan azzaluman. Waɗanda sun kai wannan zaluncin, Allah kakka bar sakamako tsakaninmu da su har lahira. Tun nan duniya kai musu abin da za mu gamsu cewa ka hidda mana da haƙƙinmu. Allah ka saka mana a kansu. Allah ka tara su duk yawan su, ka tara su ka sauka musu da bala'i. Allah ka sa ka su gama lafiya. Allah ka hana musu zaman lafiya. Ka hana musu kwanciyar hankali. Ka hana musu daɗin rai. Dukiyar da sun ka amsa, sun amsa maƙudan kuɗaɗe kuma bayan wannan ta'addancin da sun ka yi. Allah ka sa dukiyar nan ta zama musu bala'i. Allah ka sa ba rabon su bace. Allah ka sa babu dogon ciyar tsakanin su da shi. Allah ka izo musu tasu mutuwa. Kuma in sun ka zo mutuwa, Allah ka sa su yi mutuwar kaskanci da walakanci. Allah ka kaskanta su nan duniya, ka kaskanta su gobe kiyama. Allah kada kai musu sauƙi. Kada ka rangwanta musu ya Allah. Kada kai musu nasiha. Allah ka haɗa su da sheri na duniya da na lahira. Allah ka kaskanta su. Allah ka wulaƙanta su. Ka kunyata su. Duk inda wani ɗan bindiga yake mai azabtar da mutane, Allah ka azabtar da su. Allah ka azabtar da su. Allah ka azabtar da su. Allah ka yi mana kariya daga sharrin su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.